Ma'u?
Na'am, Hajiya Talatu.
Na'am.
Daga ina?
Kin ganni nan, kin san mu ina ka fito kasuwa, ina za ka kasuwa. Me harka sayar da sayarwa ina zai zauna? Ina za ki haka da safe?
Wallahi daga nan kemis nake na bayan layinmu. Na je siyo Barau magani.
Awo.
Ba shi da lafiya.
Ya dawo kenan.
Ya dawo Hajiya. In ba ya irin wannan larura ba, ba a samun sa a gida. Yanzu ma tun safe ake min sallama. Ina cewa baya nan.
To ai baki sani ba. Rannan ma na zo gidan aka ce ba nan.
Ranar na je asibiti ne, na tashi bana jin daɗi. Kuma da na dama yaran suke gaya min kin zo.
Wato yanzu Ma'u, wato ke kike goya wa Barau baya akan abubuwan da yake yi a garin nan? A zo neman sa ki dinga ɓoye shi kina cewa baya nan?
Ba haka bane ba Hajiya, ba na ɓoye shi.
Ai kamata yayi ki tona masa asiri a zo a ɗauke shi a yi gaba da shi, ke ma kya huta. Me amfanin zaman nasa a cikin gidan da kika ɓoye shi, me yake miki?
To, ina ba su shi sun tafi da shi in yaya da 'ya'yan Hajiya.
To, ni Ma'u?
Na'am Hajiya.
Kadda wani cikin ne da ke.
To,
'Yan tsakani da Allah Ma'u, ashe da na baki shawarar nan ki tsarin family planning ashe baki ba? Ashe baki je kin yi tsarin iyalin nan Ma'u, kika bari kika kuma ɗauka ciki da Barau?
Hajiya ba zai yadda bane ba.
Nan na baki shawara na ce miki ki je ki family planning, tsarin iyali. ‘'Ya'ya nawa kika haifa da Barau? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har yau baki huta ba. Shi ne kika yi da kika kuma ɗauka haihuwa, to bari ki ji Ma'u, tun kina haihuwa a durƙushe sai kin zo kina haihuwa guzuma, ɗa kwance, uwa kwance. Saboda menene ba garkuwa a jikinki? Kin ga a zaman gidan Barau yau kina fama da fargaba, gobe salamu alaikum, jibi kina saurare wane ne zai zo wane ne zai fita. Babu cima mai kyau. Ƙarshe ban kaɗaɗɗen in ya samo kuɗin ya kai wa matan banza. Shine kika ji kika gani ke sai kin dinga haihuwa da shi ke ga ai maka sarkin haihuwar 'ya'ya.
To yanzu Hajiya yaya zan yi?
Kin san abin da nake so da ke? Kin ga jakan nan tawa zokar take da kuɗi. Taimako ɗaya zan iya miki, mu je yanzu nan a cire cikin nan.
A cire?
Masu cire cikin nan kau da kara ba wani aiki bane a wajen su. Yanzu nan zaki je kin tashi saka yau kamar baki ba. Wa'ancan ma da aka samu na baya, Allah shi amfana su.
Gaskiya Hajiya ni ba zan iya zuwa a cire min wannan cikin ba. Tsoro nake ji wallahi.
Tsoro kike ji? Eh, kuma an yi magana ai ba zai yadda ba. To dama shawara aka ce ki yi da shi? Wani wanda zai yi ne yake faɗa? Ai sai dai ka gani a aikace. Ai me yi baya faɗa Ma'u. Saboda haka tunda baki yadda ba, to Allah ya bada sa'a. Kin san Allah kwandala ta ba zan iya taimaka miki ba. Bashi na kunci kunci kuncinye ba yadda na iya da ke da Barau. Allah ya sauke ki lafiya.
To amin Hajiya.
Wai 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 wai.
Salamu alaikum.
Wai Allah. Wa alaikum assalam.
Sannu Barau.
Sannu Ma'u.
Jikin ne ko?
Wallahi Ma'u.
To ga maganin da na je na karɓo.
To wannan na ruwan. Ayo Allah ruwa.
To Barau bara. Gashi.
Kin sani na fi son in tauna magani. Haɗewa a nan yake tsaya min.
Daure ka tauna ka haɗe. Sannu Barau.
Na ɗaci.
Barau, yau ya za a yi da mutanen nan?
Na wasu mutane kuma Ma'u?
Mutanen kamar masu karɓar kuɗinsu. To yau mutum uku ne suka zo. Kuma ka ga ba mu san iya adadin waɗanda za su zo ba. Sai ka san yadda za ka yi da su.
Ma'u, duk wanda kika ga na karɓi bashi a waje shi, to na fi shi rashin ji, na fi shi fitina, na fi shi rashin kunya, na fi shi izza, na fi shi tinƙaho. To da kawai ku naku ku ci gaba da cewa ba na nan.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ka san yadda za ka yi da su.
Ma'u, ko kin manta ne ni fa Barau ne kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Allah na tare da ni.
Kana cin kuɗin mutane kana cewa kai kafin lillahi ne? Ko?
Ma'u, ba ni waje. Ba ni waje Ma'u.
Ai ba zan kuma cewa ka ba ka.
Ba ni waje Ma'u. Barau kafin lillahi.
Ku kare mutuncin kanku a matsayinku na 'ya'ya mata. Kar ku yadda wani ya keta muku haddi. Kullum ku zamana masu tsare mutuncin kanku. Kun gane ko?
Salamu alaikum.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Umma?
Baki ji ana sallama ba? Na kuma manta. Babanku ya ce in tashe shi yau da asuba ya bar gidan nan. Tun kafin a zo a fara tsiye shi.
Dan ƙari. To yanzu ya za a kenan Umma?
To yanzu tashi ki je Fadila ki duba ki ga waye yake sallamar da shi.
Umma ai da biri ki kai wallahi suka zo suka tsiye shi. Shikenan kullum mu dinga ƙarya, ai kowa ya ebo da zafi bakinsa.
Umma ki ƙyale shi. Ana mishi magana kullum Umma ba irin maganan da baki mai akan ya daina ciwo bashin nan yaƙi. Umma ki ƙyale shi kake mishi magana idan suka zo har gida suka titsiye shi ko ba zai ƙara ciwowa ba.
A'a. Yanzu dai duk ba wannan maganar ba, ki tashi ki je ki ji wanda yake yin sallama da shi. In ba za ki je ba ni sai in tashi in tafi. Ko kuma ku tashi ku tafi ku je ku yi abin da na sa ku.
Sannu.
Yawwa. Ki je ki ce wa babanku ana sallama.
Baya nan.
Ban gane baya nan ba. Ɗazu fa ake gaya min cewa jiya da daddare ya zo ya shiga gida kuma tun da ya shiga bai.
Tun asuba ya bar gidan nan gaskiya.
Ok, to ke ma na gano goyon bayansa kike kenan. Suna yana cin kuɗin mutane yana zuwa ya shiga gida da an zo sai ku ce baya nan, to wallahi bari ki ji. Kin gani nan ba wani ne ya gaya min ba, a nan gurin na kwana. Jiya ina zuwa ana ce min ya shiga gida da daddare na zauna. Ni kuma ba bacci na yi ba ballantana a ce ina bacci ya fita. Wallahi Allah yadda na ƙwalla sallaman nan da sassafe. Kawai ki je ki ce mar Garba mai bin sa bashi ya zo ya zo ya bani kuɗi na in yana son zaman lafiya.
Ka gani fa ban san me zan ce maka ba tunda baka yarda ba shikenan.
Wallahi zan shigo in ciro shi da kaina. A zo a bani kuɗi na zan fa shigo. A bani kuɗi na fa. A zo a bani kuɗi na wallahi zan shigo. Zan fa yi rashin mutunci.
Babu mafita fa domin ya ce a ƙofar gidan nan ya kwana kuma bai ga fitansa ba.
Kai. Umma, wallahi da guduwa muka yi muka bar garin nan. Muka huta da matsalar baba. Wallahi Umma mu bar garin nan.
Ni kaina wallahi Umma na gaji da zaman gidan nan.
Ikon Allah, ko kuma naku tunanin kenan. To ya za mu yi? Ai dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Haka za mu ci gaba da haƙuri. Amma wallahi bari ya taso yau daga baccin nan. Sai ya fita ya je ya same su. Ni ma na gaji da wannan abin sai ya je ƙofar gidan nan ya same su. Bari ya fito daga baccin asara.
Har asuban ta yi kenan ko?
Asuba kuma, ai sai ta gobe.
Nan fa na ce miki idan asuba ta yi ki tashe ni saboda na yi fakare na faki da mutanen fita ba tare da an gani ba. Amma kika ki tashi na.
Ni wallahi na ma manta. Sai da na ji ana sallama da kai, sannan ma na tuna.
Shikenan. Ke Ma'u, duk fa mugun taƙidi da kike shiryawa a kaina ina sane. Duk wani makarkashe da suke yi da wani munafurci da menene na kina neman hanyar da za a biya kama ni, wallahi ina sane. Kawai na yi zuba miki ido ina kallon ki ne. Ta Allah ba taki ba.
To in gaya maka suna nan ma a ƙofar gidan nan sun kafa sun tsare. Tun jiya da daddare aka gaya musu kana cikin gidan nan baka fita ba. Don haka yanzu suna nan suna jiran ka.
Wato idan ma kin yi ne don wa kina tunanin cewa kin tashi na saboda da gangan, don kina tunanin in na fita za a kama ni, to ki sani ni Barau kafin lillahi ne. Barau kafin lillahi, Barau iko Allah, Allah na tare da ni Barau. Saboda haka zan fita, duk abin da zai faru ya faru. Ke ni ba ƙaramin ƙwallon shege wani ne da kika ganin nan. Duk wani kai, duk wanda ko mace ko namiji, duk wanda iyayen suka ce je ka za ka gani ko je ki za ta gani, to ni Barau za su gani. Kuma zan fita. Ki bi ni hankali, aljanna kina nan. In na take na gama da ki. Ki bi ni hankali, kin banza aikin wafi.